Harkar nan ta dimokuraɗiyya, kowa yana son ya ci wani abu ya ɗan gifta ta kusa da shi. So bayan da za a ce ba ma gifta ya ba fa, su a kira su ma a ɗauke su, ko da su ma a ba su jirgin nan ne a kai su suke so. To ba a kai su a jirgin ba, balantana a ce wani abu ma ya gifta. Su yanzu an ɗauki wancan bayan Allah su an kai su ga jirgi, kuma wani abu ya gifta, kuma ba mamaki gobe gansu tare da wani ɗan takarar. A gaskiya kusan wannan abu ina tare da su 100%, amma dai kamar yadda ka sani, ina ƙoƙarin ko da yaushe ina ba su haƙuri a cewar ita wannan harka sai an yi haƙuri. Ba ma tunanin, ba ma fatan abin da ya faru ko jagoranci da aka samu irin shi a baya a ƙara kwatanta shi. Abin da suka sani, ita rayuwar nan in baka taimaki wanda yake kusa da kai ba ko wanda yake ƙasan ka, kai ma ba inda zaka je. So ba inda za a ce mutane suna harkar nan suna goyon bayan ɗan takara ko kuma sun goyi bayan gwamnati, a zo a ce duk wani abu na amfana ba su amfana ba. Alhamdulillah dai mu wannan ƙalubalen bai fito daga cikin 'yan jam'iyyar APC na jihar Kano ba, ko kuma wanda suke goyon bayan jam'iyyar APC wanda suke tare da gwamnatin jihar Kano ba. A wannan mutane wanda da kusan yawanci da kaga suna korafin nan, wanda suka goyi bayan shugaban ƙasa ne, kuma yanzu sabon ɗan takarar shugaban ƙasa ya zo, wanda kuma suke ganin ana yin wasu abubuwa na ba daidai, kuma ko ni ma ina tare da su akan wannan ra'ayi. Domin bayan da za a zo a ce mutumin da zai zo ya kare mutuncin ɗan takara ko kuma shugaba, a ce za a yi wani taro wanda yake ya kamata ana kiran rukuni-rukuni na al'umma, su a ƙi kiransu, a kira wasu waɗanda su wa'ancan mutane da ake kira, kusan yadda ƙalubale ya taso a kansu, su ne su kawai sun mai da harkar nan kasuwanci ko kuma neman kuɗi, kuma yau za ka gansu da wannan, gobe ka gansu da wannan. Su kuma wannan mutane namu wanda suke harkar sadarwa ta zamani, za ka ga kusan sun ɗauki abin aƙida, suna tallan mutum ne sun saboda sun yarda da ra'ayinsa, sun yarda da abin da yake yi. To don me za a ce abu ya taso wanda ya kamata a ce su ma an gansu a cikin wannan harka, kuma a zo a ce wai yau ba a kira su ba? To gaskiya na goyi bayan haka. Saboda haka ina fatan jagoranci daga sama, wato daga can wanda suke bibiya harkar ko kuma suke tafiyar da harkar, ya kamata su gyara, domin gyaran shine zai taimake mu. Kuma mutanen nan duk da kaga sun tsaya cak, duk da ina ba su haƙuri, ba wai sun tsaya cak ba ne dan ba sa son Bola Ahmed Tinubu ko dan ba sa son jam'iyyar APC, a'a, saboda tukin gangancin da ake musu ne suke so a gyara. Kuma harkar nan dama dai da ka sani, a harkar nan ta dimokuraɗiyya, kowa yana son ya ci wani abu ya ɗan gifta ta kusa da shi. So bayan da za a ce ba ma gifta ya ba fa, su a kira su ma a ɗauke su, ko da su ma a ba su jirgin nan ne a kai su suke so. To ba a kai su a jirgin ba, balantana a ce wani abu ma ya gifta. Su yanzu an ɗauki wancan bayan Allah su an kai su ga jirgi, kuma wani abu ya gifta, kuma ba mamaki gobe gansu tare da wani ɗan takarar. To kaga wannan abin ciwo ne. Ni ina tare da su gaskiya, ina fatan su dai jagorori daga can sama za su yi ƙoƙari a gyara. Duk sanda za a yi taro irin wannan ko kuma za a yi wani abu a sabga ta shafi al'umma irin rukuni rukuni, su ma a san cewa an ba su tasu kulawa ta musamman. Shine wannan matsayata akan wannan.